الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Jazakallahu khairan. Sai abu na gaba, takaitaccen tarihin malam wanda Malam Ziyaul Haq Muhammad zai gabatar shi ma a taƙaice. Malam Ziya'u, falyatafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saboda a ƙuracewar lokaci da kuma uzuri da yake gaban malam, nake so na ba da uzuri akan wannan gaba. Illa iyaka dai malam ba bako ba ne a wannan masallacin da a wannan unguwar da kuma dukkan gari gabaki ɗaya. A sunan dai malam, kamar yadda kowa ya sani, a Sheikh Abubakar Abdulsalam Muhammad, wanda aka fi sani da Baban Gwale. Malam ya yi makaranta a Jami'atul Islamiyya da take Madina, ya karanta ilimin hadisi. Sannan kuma yanzu malam yana koyarwa, ke lecturer ne a makarantar harkar shari'a da addinin musulunci ta Aminu Kano ta legal da ke wannan Kano. Sannan kamar da yadda aka sani, malam yana karatuttuka da dama a cikin wannan gari. Yana gabatar da karatun sannan karatun sanan Muwatta Malik da shauran karatuttuka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara rayuwar malam albarka, ya kuma ƙara mishi a istiqama da kuma albarkar rayuwa gabaki ɗaya. Da wannan nake gabatar da malam. Malam, bismillah.
الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna ranar Asabar ko? Watan Zulhijja yana da kwana 20 da nawa? 24 ko da biyar? 25 ko?
41 hijiriya, kuma yau muna 15 ga watan 8, watan August, shekara ta 2020 daidai miladiya. A wannan masallaci mai albarka Allah ya haɗa mu domin abin da aka sanar na lakca, wadda kusan mun cinye lokacin gabaki ɗaya kafin fara lakcar. Yaya complete sunan masallacin nan yake ne? Usamatu bin Zaid, masallacin Usamatu bin Zaid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hibbu Rasulillah wa ibn hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An yi wa lakcar da taken, an yi wa lakcar taken azzawaju ni'ima am niqima. Shin aure yana zama ni'ima ne ko kuma yana zama niqima? To idan aka ce ni'ima, abin da ake nufi shine jin daɗin rayuwa a taƙaice, da kuma samun da ake abin da ake buƙata kuma da abin da ake so. Ana cewa ni'ima kuma ana cewa an-na'im. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wayannan kalmomi da an-ni'matu da an-na'im a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, wanda yawancinsu yana sifanta aljanna da abin da yake cikinta. Innal abarara lafi na'im. Sannan bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin abin da ya tanadar wa bayansa, sai ce fadlun min Allahi wa ni'ma. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa na'matun kanu fiha fakihin. In aka ce ni'ima shine samun abin da kake so a yadda kake son sa.
Ba sa jin wallahi. Ko ɗan yi sama da shi kaɗan.
Sai dai ko na riƙe to a hannu.
To, ba za ka ji ba?
Samun abin da kake so a lokacin da kake so kuma yadda kake so, wannan ita ce ni'ima. Ni'ima kuma shine kishiyar ni'ima ɗin. Gushewar ni'ima ta yadda mutum zai rasa abin da yake so, ko kuma yana son fari ya samu baƙi, ya samu sunkuyan abin da yake so, ko kuma mutum ya ji a jikinsa a madadin yana so ya ji daɗi amma sai kuma ya zanto ya sha azaba. Da haka anniqima tana zuwa da ma'anar azaba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim da Sunan Tirmizi da waninsa daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa da yawa daga cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawul afiyatika wa faj'ati niqmatika. Allah, ina neman tsarinka daga ni'imarka ta tafi ta barni, karkasa haka ta faru a kaina, kuma ina neman tsarinka kar ka bari sauƙin da ka sauke mini da lafiya da ka bani ta canja. Allah kuma karkasa wato azabarka ta far mini. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da sifa fi'iliya ta intiqam, yake cewa inna Allaha azizun zuntiqam. Haƙiƙa Allah mabuwayi ne wanda yake mai riƙo da azabtar da wanda duk ya cancanci a yi masa haka. Shi yasa Allah ya faɗa game da abin da ya shafi Ahlul kitabi da kuma Banu Isra'ila lokacin da suke mayarwa da Fir'auna raddi, ko kuma mutanen Fir'auna da suke mayar masa da raddi. A cikin magana Ahlul kitabi Allah ya ce qul ya Ahlul kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina. Ka ce ya ku Ahlul kitabi hal tanqimuna minna, shin azabtar da mu da kuke yi kuna yi ne don wani abu ba sai don mun imani da Allah da abin da aka saukar mana ba na gaskiya? Can kuma mutanen Fir'auna da Fir'auna ya cika musu baki a cikin suratul A'raf, da suka mayar masa da martani sai suka ce wa ma tanqimu minna, ba komai ne yasa kake mana azaba ba illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna, kawai don mun imani da mu'ujiza Da ayoyin Ubangijinmu lokacin da suka zo mana ta hanyar Annabi Musa. Rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Allah ka zuba mana haƙuri a cikin zukatanmu, ka kwarara mana shi ya lulluɓe zukatanmu ta yadda duk abin da za a yi za mu jure, kuma kar ka bari mu sake bin hanyar tsafi ta kafirci, ka ɗauran mu muna musulmai. Don haka kenan niƙima tana nufin azaba. To aure ya iya zama ni'ima kuma ya zama niƙima, ma'ana azaba, ko kuma a aure ɗayan biyu ne, ni'ima ne ko kuma niƙima. To shine abin da za mu bincika tare da ku baki ɗaya a cikin ɗan takaitaccen lokaci. Aure dai sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda a taƙaice yake cewa wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Kuma kamar yadda manzo Allah ya faɗa yake cewa arba'un min sunanil anbiya, wanda daga ciki har da aure. Kuma sunna ce ta ɗan adam tunda a tarihin ɗan adam mai tsayi, tun daga ranar ɗan adam ta farko aka san labarin matarsa. Ba wanda zai iya ce maka ga kwanakin da Annabi Adam ya kafin a halicci Hawwa'u. In dai madogaranmu ita ce Ƙur'ani da sunna, to duk inda aka ba mu labarin Annabi Adam sai an gaya mana matarsa. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قلنا يا آدم أنبئهم، وقال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون. Har zuwa inda Allah subhanahu wataala ke cewa idh qulna ya Adamu uskun anta wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Kaga a tarihin kai tsaye aka ambaci matar Annabi Adam. Haka zalika a cikin suratul A'raf, ita ma an faɗi Annabi Adam aka ba da labarin matarsa. Duka inda za a faɗa maka labarin Annabi Adam dai zaka ji akwai matarsa a ciki. Sannan idan Allah zai wa mutane bayanin ni'imar halitta, to yakan haɗa da cewa ya halittar musu mace matar aure a matsayin matar aure. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha, ja'ala minha zawjaha. Kaga ya halicce ka kuma ya halittar maka mata. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. To aure sunna ce ta ɗan adam kuma sunna ce ta annabawa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad arsalna ila umamin min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Annabawa kafin manzo Allah sama mafi yawancin su suna da mata kuma suna da zurriya, family cikakke da iyaye da 'ya'ya, wasu ma annabawan da jikoki da sauransu. Wannan yasa za mu iya cewa aure sunna ce ta Allah da ya sunnanta wa ɗan adam, wanda da wannan ne Ubangiji subhanahu wata'ala ko yana cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake tantance tsakanin halitta da wanda da mai halitta. Shi kaɗai ne ya zama shi ɗaya ɗaya, baya buƙatar aure, baya buƙatar mace. To tunda ba zurfi za mu akan fiƙihun aure ba, za mu taƙaita akan manufofin aure. Daga cikin manufofin aure na ɗaya akwai kiyaye ɗan adam domin kar ya kamu da waɗansu cututtuka wanda rashin auren zai iya sawa ya kamu da su. Ko shakka babu wanda ya dubi waƙi'in aure, rayuwar aure, ya san aure yana taka rawa ƙwarai da gaske wajen kiyaye duk wanda ya shiga game da faɗawa cikin tarkon kamuwa da cututtuka na zahiri da kuma na batsini. Gaba da cuta ta zahiri shine akwai daga cikin tsarabe-tsarabe da Allah ya halicci ɗan adam ko kuma duk wani abu mai rai da yake da su, Wanda ko duk wanda ya karanta integrated science ko biology ko anatomy, human anatomy, ko ma menene dai irin waɗannan abubuwan, zai tarar da akwai abubuwan da ake cewa mumayyizat na alka'inatul hayya. Shine abin da ake cewa characteristic of living organisms, wanda a ciki akwai girma. Zaka ga in dai abu yana da rai, to in dai ba wata matsalar ce ta faru ba, zaka ga in ka bar shi zuwa wani lokaci zaka ga ya ƙaru daga yadda yake. Sannan daga ciki akwai sake yaɗuwa. Idan yana jinsi ɗaya da mace da namiji, in yana aure ɗaya, to zuwa wani lokaci zaka tarar da sun tattaru sun yi yawa. Sannan daga ciki akwai abin da ake kira rashin juriya, wanda Bature yake cewa irritability, wanda duk sa'ad da wani abu ya faru zuciyarsa ta samu saƙo tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa, to yana iya yin wani abu ta alamar cewa ya amsa wannan abin da ya faru. Haka da ka razana shi sai ya tsorata, da ya ga bala'i sai ya nemi inda zai kece ya gudu. To a lokaci guda kuma akwai abubuwan da suke da ittisali da zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa da kuma gaɓoɓin jikinsa baki ɗaya. Yanzu da an kawo wani abinci haka irin wanda yake so yake sha'awa, ana dira abincin, in zuciyar ta fas, in zuci, in saƙon ƙwaƙwalwa ta gaya wa zuciya, aka samu communication cewa to ido ya ga wani abinci, kuma abincin na haga tiriri yana tashi, irin abincin nan ne da kake so, to sai rai ya biya, sai yau ya tsinke, sai kuma a fara samun saƙawa a zuci ko tunanin a ƙarshen rabonka da wannan abincin, ko kuma in naka ne to ta wani ɓangare ma za ka fara iya ci da sauransu. Wannan dai ba mutum yana da matsala ta rashin lafiya ba, wannan ita ce al'adar ɗan adam a ɗabi'ance. Ko kuma duk abin da yake da rai ma, kowanne ya danganta da irin yadda Allah ya tsara masa yadda yake yin nasa. In ka jure a wani wajen, to kuma akwai wurin da ba ka jure ba. Abin da ya ci a jikinsa a cikin ɗabi'a ta alka'inatul hayya ko abubuwa masu rai, Allah ya ƙaddara musu daga cikin larurarsu ta rayuwa shine suna fitar da wani abin da ba shi da amfani a jiki. Bawali ne, wani abu ne mai kama da haka. To akwai lokacin da ake samun tarin tsaraba sama da ɗaya, misali tsakanin excretion da irritability. Idan suka haɗu a lokaci ɗaya, to kuma akwai yadda Allah ya sunnanta rayuwa take gudana sakamakon haɗuwar irin waɗannan abubuwan guda biyu. Duk mutumin da ya kai shekarun balaga, to in namiji ne, in ya tuna wani abu da yake da alaƙa da mace, ko ya ga wani abu da yake da alaƙa da mace, ko ya zo kan wani abu da yake da alaƙa da mace, ya tamfarin da duk wani abu da yake da alaƙa da mace, in dai ya kai shekaru na balaga, gaɓoɓinsa na sadarwa, reproductive organs da ake cewa al'adha'ut tanasuliya, sun cika sun kai ƙarfinsu, to dole wani abin zai iya faruwa. Kuma ƙarshen saƙon shine, kanin labaran shine, abin da Allah ya halitta na sinadarin samar da ɗan adam a jikinsa zai taho daga bankin da ake adana shi zuwa mafitarsa. To duk lokacin da ya taho zuwa mafitarsa, to yadda Allah ya ba mutum ƙarfin da yake iya control ɗin fitsari da bayan gida, to kuma yana iya control ɗin wannan abu ta hanyar tuna wani abu na addini, sai ya dakura zuciyarsa, sai ya jure, sai ya kallafa wa zuciyarsa manta wannan abin da ya gani ko ya tunani, ba wai dan baya so ba. Wani kuma ta hanyar tsoron hukuma, wani ta hanyar tsoron cuta. Kai akwai wanda shi kansa an ka tambaye shi dalili bai sani ba. Amma dai ɗan adam kamar yadda in hamma ta taho yana da ƙarfin da zai iya tunkuɗe ta ba sai ya yi ba, wata ran atishawa ta taso zai iya mayar da ita, in bacci ya zo zai iya Tunkuɗe baccin, ga littafi a hannunsa yana karatun jarabawa, yana ƙoƙarin yin bacci, wataran baccin ya ci nasara, wataran shi ya ci nasara akan baccin. To haka in sha'awa ta taho ma yana iya tsaye da ita. To amma akwai wata karin magana da Laraba suke cewa, suna cewa alhaƙin wal haqidu la ra'aya la. Duk alhaƙin shine wanda yake jin fitsari ya ƙi barin fitsarin ya fita, ya ƙi ya je yayi, shine alhaƙin. Ana ce masa alhaƙinu, ana ce masa almazqun. Haka in kai ba bagwa, in bagware ne zai ce ana ash'urul baul ko masaktul baul, amsaktul baul, na riƙe baul. Amma kawai in ka ce ana haƙinun, an san me kake nufi, ba sai ka yi tafasil ba. To alhaƙinu la ra'aya la, wanda duk ya riƙe fitsari to ba shi da ra'ayi na kansa. Ka iya ganin sa yana rawa a gaban jama'a kuma ba mahaukaci ba ne. In sallah yake yi ma, watakila kafin ya karanta wani abin da ya kamata ya karanta, an yana tasbihi uku uku zai koma ɗaiɗai. Ba wai don haka yake so ba. In ya idar da sallah ko azkar ma watakila ba zai iya tsayawa ya ba, saboda ba shi da asalin ra'ayi nasa na kansa. To haka alhaƙid, liman ne fa an zo ana sallah, wani abu ni ya faru na gani, ba biduni isnad nake rawaito muku. An ce assalamu alaikum, da ƙyar mimun ɗin nan ta fita, ya zura da gudu ana wayakka wayakka, ina sai daga baya dai ya dawo yana numfarfashi. To Allah ya sa sai ya raɗa wani ya ce ai ban ɗaki na nema da wani ciki na ne ya lalace. Dukkan ra'ayin ƙarshe yasa ma suke cewa la ta'ani ba alaman ya atilkani, wanda duk ya je ban ɗaki dan ya tsuguna a masai ba za ka zarge shi ba, komai ƙazantar wurin shi kaɗai ya san rigimar da ya kwaso, kuma ba mai karɓar sa in ba wannan wurin ba, ko ba haka ba ne? To sai suke cewa musibar riƙe maniyi a cikin jiki da irin abubuwan da yake haifarwa na cututtuka ta ninninka musibar da riƙe fitsari da riƙe bayan gida ke haifarwa. Wannan da za a tambayi likitoci waɗanda suka yi fice akan abin da ya shafi daga cibiya zuwa gwiwa, to wataƙila in suka dinga maka bayani ma sai ka ƙara gane hikimar musulunci da ta sa addinin musulunci bai iyakance wasu shekaru na aure ya ce dole sai a wannan shekarun za a yi aure ba. To amma a irin abin da muke karantawa kuma muke ji, a mafi yawancin mutane, duk lokacin da mutum ya ga abin sha'awa kuma ya yi sha'awa, to ko dai saboda dalili na addini na rintsa ido, ko kuma saboda wani dalili daga cikin dalilai na rayuwa ya sa ya datse wannan iradar tasa ta abin da yake so ya fita, ya hana shi fita, to zai zama yana tunani ƙwarai da gaske, tunani mai yawa, mai tarin yawa sosai, wanda ƙwayoyin da yake halakarwa wajen tunanin, akwai abin da ake kira alkhalaya, cells ɗin da suke mutuwa wajen tunanin yake exhausting, yawansu da adadinsu yana haura yanayin yadda yake halakar da su inda ba don wannan tunanin yake ba. Kamar yadda muka sani kuma, kowane ɗan adam akwai adadin cells ɗin da suke jikinsa, duk masana lafiya sun sani. A kowane minti ɗaya akwai adadin cells ɗin da suke mutuwa, kuma akwai wanda ake sake samarwa suke maye gurbin waɗanda suke mutuwa da kuma waɗanda suke jiran ko ta kwana. To amma duk lokacin da aka ɗauko wani wanda yake dako aka sa shi a wurinsa, to an yi wa inda yake zaune giɓi. La'alla kuma wannan zai iya haifar da, ko ba daɗe ko ba jima, zai iya haifar da matsala a wurin aikin da ya kamata ya kuma ya je ya yi wani aikin na daban. Yauwa, sai dai kuma Ubangiji yakan ƙari mutum da lafiya ta inda ma baya zato, ta wata hanyar da bai ma nema ba, bai ma san da ita ba. To shi yasa sai addinin musulunci ya samar da solution ko halli warware wannan matsala. Manzo Allah sama yake cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku matasa, duk wanda ya samu damar da zai yi aure, ya maza maza ya aure. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, domin shi yafi taimakawa mutum wajen rintsa ido.
Me wajen rintsa ido? Da ka ga wani abun ban sha'awa, to kana da irinsa a gida, sai kai maza ka tafi. Ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsarkakakke, katangagge, kamamme, ɗan gata, nagartacce, masoyin Allah wanda yake son Allah kuma Allah yake son sa, wanda yake ma'asumi ne, bai taɓa yin laifi ba da kuskure, wanda akwai abubuwan da da yawa Ubangiji yana gudanar da su ne a tare da Annabi sallama domin al'umma su gani su ga yadda ake yi, ba don gazawar manzo Allah sama ba. Ko mantuwa da ya sallah, mantuwa da ya taɓa yi a cikin sallah, cai innama ansa au unassa li a sunna, mantuwar da nake ko a mantar da ni dan in na manta ku ga yadda ake yi in an yi mantuwa ne, ba wai dan yana da matsala ko damuwa za ta isa shi ya manta wani abu. Ko bacci da ya bai tashi ya sallah asuba ba, dan a gwada maka cewa in mutum ya yi bacci bai tashi ya sallah asuba ba, in ya tashi ya zai yi? Haka manzo Allah ce, ya ce rayukan mu duk a hannun Allah suke, da ya ga dama ya tashe mu kafin wannan lokacin da ya tashe mu. To wata rana yana zaune a ƙofar gidansa ko yana zaune a ƙofar masallaci sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai mace ta huce. Tana tashi wucewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya maza ya tashi ya shiga gida, ya je wurin matarsa Zainab, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Da ya fito sai zan akwai alamar wanka a tare da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya gaya wa sahabbansa cewa idan ɗayanku ya ga wani abu wanda da alama kamar ya tuna masa wani abu kenan, to ya maza maza ya je wa iyalinsa. Wannan shine solution. Saboda duk imaninka, duk hattararka da takatsantsan ɗinka, akwai abin da haka Allah ya halicce shi a tsarin rayuwa wanda imani kawai baya maganinsa, sai ka bi kuma sunnar rayuwa, wacce ita ma bin sunnar rayuwar imani ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ya ma'asharar shabab, ya ku matasa. Ba wai dan aure akan matasa yake ba kawai, har waɗanda ba matasa ba ma. Yanzu aka iya samu, duk da wahala ka samu mutum mai shekaru kamar ni bai aure ba, duk da dai da wuya gaskiya, ko za a samu? Zai wahala. To yanzu sai a ce misali mu banda mu manzo Allah yake kira misali, ai da aka ce ya ma'asharar shabab, mun ji da ku ake, amma a karo na farko mu kanmu da muke da matayen, idan muna da ba'a za mu iya ƙarawa. To amma me yasa aka keɓe samari? Saboda yawanci su ne ba su da aure. Yawwa, su ne yawanci ba su da aure. Wannan shine ake cewa a usul fiqi kharaja makhrajal ghalib, wan nassu idza kharaja makhrajal ghalib lam yu'tabar mafhumuhu. Nassi idan ya zanto an yi amfani da wani abu wanda shine yafi maimaituwa, to ba za a ce kuma banda kishiyarsa ba, sai dai in dalili ne ya fitar da kishiyoyin nasa. To haka ya ma'shar shabab da kuhul din ma da shuyukh, wanda yake da ƙasa da mata huɗu kuma ya ga yana da ba'a yana so ya aure, to ya ƙara yin auren, fale tazawwat. To sannan bayan nan aure yana ba wa mutum kariya daga faɗawa ta cuta ta zahiri wacce ake iya ganinta, domin da yawa daga cikin matayen banza ba sa taƙaita da namijin banza ɗaya. Yawanci wannan yakan je musu, wancan ma ya je musu, wancan ma ya je musu. To kuma wannan wata hanya ce ta yaɗa cututtukan da suke yaɗuwa sakamakon tarawa da tsakanin mace da namiji. To shi kuma wannan infection ɗin komai zai iya faruwa. Ɗan adam zai iya zuwa garin neman wata macen da ba haƙƙinsa ba ce bai je ɗauko wata cuta, amma in yana da tasa matar za ta kare shi daga faɗawa waccan cutar. Sannan bugu da ƙari kuma, duk wanda yake zina to ba shi da mutunci, ko.
Kuma farkon wanda yake fara declaring ɗinsa a matsayin mara mutunci shine shi da kansa. Saboda ka lura, duk wanda yake mazinaci, in ana maganar zina baya jin daɗi. A can cikin zuciyarsa ransa ɓaci yake yi, haushi yake ji. Inda shi yake da ƙudura, da rediyo ce ko wani abu zai kashe ya ce a ci gaba, a koma wata maganar daban. Sai da shi kansa baya jin daɗi. Sannan kuma ba mutumin da zai yi zina da mace ta ga mutuncinsa ko ya ga mutuncinta. Da zarar haka ta faru, to kuma ba wanda yake ganin mutuncin wani. To yawanci idan mutum ya aure, yakan samu katanga ga burin fadawa cikin zina, shikenan sai ya zama ta kiyaye shi, ya kiyaye ta. Sannan babu abin da yake da daraja a jikin ɗan adam irin al'aurarsa. Shi kuma wanda zai je ya nemi wata mace ta daban, ƙarshen gayarsa shine ya fitar da al'aurarsa, ita ma ta fitar da al'aurarta. To wanda yake da mata kuma a cikin gida baya buƙatar yin haka. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: "Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Ban ce muku mazina ma'aurata ba sa zina ba, suna yi su ma. Amma yanzu za ka bi alƙaluma ka ce a duba zinar da aka yi, akramakumullah wa qana Allah wa iyyakum jami'an, a ce a duba zinar da aka yi a watan Julai daga farko zuwa ƙarshe, a buga alƙaluma, na tabbatar da za ka ga fasanta ɗin waɗanda suka yi zina ba su da aure kila zai iya ninninka waɗanda suka yi zina suna da aure. Da haka rashin aure kusan yakan zama sababi daga cikin asbab na zuwa a yi zina. To a nan don kada mu dinga jinkiri da yawa, tunda muna magana ne akan, za mu yi magana akan ni'imar aure, wanda duk ya samu damar cika wannan manufar lokacin da ya aure, to ya samu ni'ima. Don haka shi yasa sai addinin Musulunci ya baka dama ka zaɓi macen da take daidai da zaɓinka, domin karkace ai addini ne ya matsa min sai na zaɓe ta, kuma gashi bata rintse min idan ba dai bata ishe ni ba, bata bani kariya ba. Allah ce: "Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum." Ka duba ka ga dukka wajen ta'abiri, wato ƙwarewa wajen furci da iya magana. Ma taba lakum, ba a ce fankihu ma a ajabakum ba. Nan ta yi mace bata burge ka ba, amma kuma ta yi maka ka aure ta. Na akwai wacce in dai dan ka duba tafasil ne, details ne nata, za ka ga bata burge ka ba, amma kuma kai kanka ka san in ka aure ta fa za ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai ka aure ta. Akwai lokacin da za ta kare wa mutum ya zama sharaɗi ɗaya ne kawai da shi, ta zama mace, amma duk ragowar sharuɗan ya sallame su. To shi a nan ɗaba lahu, ko ba haka ba ne? Inda ta zama mace ta cika kowane sharaɗi, ta ci 100%. Shi yasa wani ya zo wajen Annabi sallama ya ba shi labarin cewa ya samu mace zai aura. Manzo Allah ce: "Ka ganta?" Ya ce: "A'a." Ya ce: "Je ka ganta, fa huwa ahra an yi udama bainakuma." An yi udama bainakuma kar shi yafi akan a ce haɗa ku akai. An yi udama bainakuma, ka a shiga tsakaninku. An yi udama bainakuma, an fassara da fassarori daban-daban. Yi udama dai wawun ce da alhamza a samanta. Kuma zala ce idan ɗayan ku zai auri mace, in ya samu damar ya ga abin da zai sa shi ya aure ta yayi. Kuma hadisin tun kawul mar'atu li arba'in, da yawa wasu kaman suna yi masa wata irin fassara, sai ce wai ai mace kawai dan addini ake aurenta. Ba dan addini kadai ake auren mace ba. Da dan addini kadai ne, da ba mu samu nassoshi daga mafiya kusanci da koyarwa Annabi sallama ba, sahabbai da kuma manya-manyan udaba'u, masana larabci da masana waƙoƙi. Labari ya bayar akan abin da shi ya fi faruwa a inda manzo Allah yake rayuwa. Ya ce tun kahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ko saboda limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Wannan su ne inda za a yi ƙuri'a ko a yi alƙaluma, za a ga su ne dalilan da suka fi sawa a auri mace. Amma ba zai hana wai akwai wasu dalilai bayan wa'annan. Ana iya auren mace saboda ana jin tausayinta. Sai dai mutum ne suke auren tausayi.
Shi tausayi zai shiga cikin kyau, zai shiga cikin dukiya, zai shiga cikin dangantaka ta mace, zai shiga cikin addinin mace. Kaga wani abu ne daban. Sannan watakila akan auri mace saboda zumunci, ko zumuncinta ko kuma zumuncin wani nata. Kana da aboki, sai kawai ba wai danginsu ne kai dangin ya maka ba, a'a, so kake ka ƙara kusanto da zumuncin da ke tsakaninku da shi, ka ce kai zan auri ƙanwarka. Inda za a zo a ga ƙanwar kyanta bai maka ba, dukiyarsu ba ƙila ba ma dukiya ce da su, amma wannan dalilin ne yasa ka aure ta. Wannan yana ciki ko baya ciki? Amma dai manzon Allah shawarar da ya baka, koma me zai sa ka aure mace, fadfar, bai ce fatazawwaj ba, sai ce fadfar, ka caɓa, ya zanto duk abin da kai akwai addini a ciki, don haka ka samu bonus na addini. Ta ribat yada. To wannan kenan game da abin da ya shafi manufar aure ta farko. Wanda ya sami ni'ima shine wanda Allah subhanahu wataala ya taimake shi ya cika wannan manufar ta fari. Manufa ta biyu daga cikin manufofin da ake yin aure saboda su, akwai samun lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma isa zuwa ga alherin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da abin da ya shafi masu aure ko aure. Ya tabbata a cikin hadisin a Tirmidhi da Ibn Majah daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda duk ya fi ku a wajen ya fi ku alheri, to shine wanda ya fi ku alheri a cikin iyalinsa. Ni kuma ni na fi ku alheri a cikin iyalina. Abin da ake nufi da iyali su ne matansa na aure da kuma abin da ya samu ta hanyar matan nasa. Kuma abin da ake nufi da khairukum shine wanda misali da za ku yi musabaka a wajen sallah da kiyaye dokokin Allah ga baki ɗaya, duk kun zo kun yi kunnen doki. Don ana so har yanzu a fifita wanda ya fi ku alheri, to shine sai a duba a koma cikin gida a ga a gida ya kowa yake a cikin ku. To idan mutum ba shi da iyali, yana cikin 'yan takara ne? Sai dai ya koma ya kaɗa ƙuri'a, amma ma baya cikin ma candidate ga baki ɗaya, saboda maganar ta masu iyali ce. Khairukum khairukum li ahli. Da aure ake samun aljanna, ko aure na ɗaya daga cikin abubuwan da ake samun aljanna. Ya zo a cikin hadisin Hussein ibn Mihsan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata innata ko wata ‘yar uwata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa wata buƙata. Da ta fita sai manzo Allah ya kira ta, sai ya ce mata, da za ta tafi sai ya ce, a zatu zaujin anti, kina da aure? Ta ce eh ya Rasulullah, ina da aure. Sai ya ce to ya kike a wajen mai gidanki? Sai ta ce wallahi ya Rasulullah, ina yin iya bakin ƙoƙari na, wala aluhu, ba na takaita masa komai illa ma ajastu anhu, sai dai in na yi na yi na kasa. Sai manzo Allah ce unzuri kaifa takunina la, to ki dai sake bitar yadda dai kike tsakaninki da shi, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, domin shi wutarki ne kuma aljannaki ce. Ashe kenan aure babban ni'imarsa shine ka samu ka shiga aljanna sakamakon yin wannan auren. Fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ta'at ba'ala, in ba ta da mijin fa, sai manzo Allah ce futihat laha, ma'ana in ta yi wa'annan ukun sai a buɗe mata abwabul jannati fatadkhulu min ayyiha sha'at, sai a buɗe mata ƙofofin aljanna a ce ta zaɓi duk wacce take so ta shiga. Wannan mace kenan fa, to ina kuma ga namiji? Abin da yasa aka ambaci mace saboda ita ce mafi ƙarancin taklufa a harkar aure, domin ba ita Allah ya ɗora wa sadaki ba, ba ita Allah ya ɗora wa samar da wurin zama ba, ita Allah ya ɗora wa kula da gida ba, ita Allah ya ɗora wa ciyarwa ba. To in ita ta samu wannan, to fa ma zannukum bi namiji.
Wannan shi muke kira a usulul fiqh fahawal khitab ko alqiyasul aulawi. Namiji kuma min babu aula a ce shi aka buɗe wa ƙofofi takwas ɗin na aljanna. To dan an san duk mai hankali ya san wannan ma ta samu, bare kuma mijinta. Misalin sa kamar misalin wanda ya mutu a daren Juma'a ne. Shi wannan daren Juma'ar me yasa ya samu daraja? Ba saboda Juma'a ba? Babin babu aula wanda ya mutu ranar Juma'a shi kuma. Ko ba gaskiya ba ne? A misalin sa kamar misalin a ce wato mutum uku ba za su shiga aljanna ba, kuma Allah ba zai kalle su ba ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba. Me yi wa iyayensa rashin biyayya, al'aku, wadda yusu, da wanda yana kallon iyalinsa suna laifi amma baya ce musu komai, baya hana su, wa rajulatun nisa, da mace mai kwaikwayon maza. To al'aku wanda baya wa iyayensa biyayya, to kuma wanda yake dukan iyayensa fa, ai shi wannan kan maka ma tambaya game da shi, tunda wannan ma shiga, ai shi wancan min babu aula. Ko addayuthu, wanda yana kallon iyalinsa suna laifi baya hana su, to wanda kuma yake sa iyalansa su yi laifi fa, min babu aula. Wa rajulatun nisa, macen da take kwaikwayon maza, to al mukhannasu min rijal fa, shi min babu aula. Wannan shi ai kira fahawal khitab ko al qiyasul aulawi a usul fiqh. To a nan ma in har mace ta shiga, to namiji min babu aula ya shiga, saboda al'ujratu ala qadar al manfa'a, shi namiji ya fita wahala, ya fita shan wahala. To saboda haka aure hanya ce ta samun aljanna. Duk wanda ya aure bai yi sanadiyar samunsa aljanna ba, to gaskiya ya yi asara. A madadin a ce ya samu ni'imar aure, sai dai a ce ya samu ni'ima azabar aure. Daga cikin manufofin aure, abu na uku, akwai samun ɗa. Shi kuma samun ɗa yana da amfaninnika da yawa na duniya da lahira. To amma kafin nan, shi samun ɗa kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala, ba sharaɗi ne tsakanin Allah da mutum da alkawarin cewa in dai kai aure zai azurta ka da ɗa.
Dan ka yi aure.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa lillahi mulku samawati wal ard, ko haka ne ko? Yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Kaga yahabu ya ce Allah yana ba da kyauta, don haka mai kyauta sai ya ga dama ya baka. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa. Duk da cewa yanzu mun rena wannan kyautar, abin da zai baka mamaki, ba babba ba yaro, ba na binni ba na ƙauye, ba talaka ba mai kuɗi, ba mai uzuri ba mara uzuri, ba Ahlus sunna ba ɗan bid'a, ba malami ba jahili. Da yawan mu yanzu mun karkata zuwa planning da zubar da ƙaramin ciki ba tare da muna tunanin cewa kyauta ce da Allah ya ga dama yake da manufa a kanta yake bayarwa. Addini bai hana tsarin iyali ba, amma ya zama akwai uzuri na shari'a. Haka nan ma in mutum ya ga dama ya ce shi baya son 'ya'ya su yi masa yawa, in dai ba yana da wata aƙida da ta ci karo da aƙidar musulunci ba, iyakaci dai a ce ba haka ya kamata mutum ya ba. To amma yanzu sai ka ga yarinya ta yi aure, kamar yadda na ji labari kwanan nan wata take min tambaya, ta ce ƙawarta ce ta yi aure, amma ta nemi ta ce da Allah ta je ta yi mata allura ta planning, tana so ta ɗan yi planning na tsawon lokaci saboda ba ta so ta haihu da wuri. Ta ce to amma tana zargin gaskiya kamar mijin bai sani ba. Na ce to in dai mijin bai sani ba, bai halatta ki mata ba, haramun ne. Ta je ku ta ce bayan ta mata jaraba ta gano cewa mijin bai sani ba gaskiya. Ta ce to gaskiya ta ƙi ta yi, ta fasa allurar, ta ce kawai ta fashe, ita dai ba ta yi ba, a nemi wata. To haka nan ma shi ma mutum kawai sai yana tare da matar sai ce to shi kawai baya son haihuwa. Kuma wato abin da yasa, saboda muna samun kyautar 'ya'yan ne ga sunan, ka je ka tambayi wanda yake nema ya rasa. Nan ne zaka ji tausayinsa, shi ya san mecece kimar zubar da ciki. Wata macen ma za ta ɗau cikin ta dasa mijin rigima, ita wallahi ba yanzu take son ta ɗau ciki ba, ita wallahi sai an zubar. Wani kuma ya ga miskini ta rinjaye shi kuma ya tafi ya je ya zubar. To wannan yana cikin ni'ima ta aure, a madadin a ce ya samu ni'ima ta aure. Amma akwai wani uzuri na lafiya, La'alla ma an samu medical report, likita ne ce to wannan a yi hattara gaskiya, in ta haihu za a iya samun matsala. To wannan abin da ya fi a shari'ance shine a yi ƙoƙarin a gaba a bari ta haihu ba. Abu duk wata hanya da ba ta saba wa Allah ba a dakatar da haihuwar. Ko akwai wani uzuri na rayuwa wanda yake uzuri ne da mutum zai iya kare kansa a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma haka zikau Allah ya baka kyauta kuma ka ce baka son wannan kyautar da Allah subhanahu wata'ala ya maka, kaga wannan matsala ce. To daga cikin kuma amfanin ɗa a wajen Allah shine wato zaka haifar da wanda zai yi sujada ya bauta wa Allah, wanda yadda Allah yake so a bauta masa, yadda shaiɗan yake kyamar a yi su Allah sujada. Yau a ce ka haifi ɗan da tun yana ƙarami yake cewa Allahu Akbar, zai karanta Alƙur'ani, ya yi imani da Allah, kuma kai ne sanadiyan musuluncinsa. Tunda da a ce a cikin kafirai ya taso akwai chance mai yawa ne ya zama kafiri, amma sanadiyar kai musulmi ne, ahli sunna ne, yasa shi ma musuluncin yake, yana son Allah, yana son manzo Allah. Wannan ba karaman ni'ima ba ce. Sannan daga cikin amfaninsa shine ka mutu ka bashi yayi maka addu'a, ko ya riga ka mutuwa tun yana yaro, a ce masa shiga aljanna, ya ce ya Ubangiji sai na ga babana da babata. To a nan ne kai kuma zaka ga ranar haihuwa, a ce ina iyayensu, Allah dama ya sani, sai ce to ku zo ku bi su ku tafi. Idan mata ne 'ya'yan, ka yi tarbiyyar su su girma, ka aurar da su, ka ci gaba da sadar da zumuncin su, a sanadiyar wannan Allah ya baka tikitin aljanna, automatic ticket, kamar da ke cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, inda Ahmad, kuma ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sama a cikin hadisin Abu Sa'id, man ala jariyatain, wanda duk ya reni 'ya'ya mata biyu. Hadisin Abu Hurairah kuma, wanda Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya uku mata, fasabar ala la'awaihinna wa dharra'ihinna, ya jure wa damuwar tarbiyyarsu da wahalhalu da cutarwa ma watakila, to za su hana shi shiga wuta, can kuma zai shiga aljanna. Kaga amfanin haihuwa kenan. Sannan a duniya baka da masoyi da ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko akwai shi? Babu shi. Wanda tun kafin ka zo duniya ƙaunar da yake maka ta fito ƙarara. Ku duba manzo Allah sama layya zai yi, amma sai da ya yanka raguna biyu. Ɗaya ce nawa ne da iyalaina, ɗayan kuma Allah ga wanda duk bai iya yin layya a cikin al'ummata. Wanda manzo Allah sallama karatun Qur'ani yake yi, ya zo daidai inda Annabi Ibrahim yake cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Yaji Annabi Ibrahim yana bawa Allah zaɓi, bayansa ne wanda dai duk bai bi ni ba, wanda ya bi ni shine nawa, wanda ya saba min kuma Allah in ka halakar da shi bawanka ne, in kai masa gafara dama mun san sunanka ghafurur rahim. Da ya zo daidai faɗin Allah subhanahu wata'ala game da Annabi Isa da yake cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, Allah in ka azabtar da su ba wanda zai hana ka, domin bayinka ne, mutanen Annabi Isa ne, amma Annabi Isa yake gaya wa Allah haka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Kawai sai ya fashe da kuka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Allahumma ummati ummati, ni kan Allah al'ummata ban so a azabtar da kowa, kuma har da kai a cikinsu. Har sai da Allah ya wahayi zuwa ga Jibrilu, ya ce to ka je ka gaya wa manzon Allah sallama inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uk, za mu yi maka abin da za ka yadda ka ji daɗi, ba za mu ɓata maka rai. To shi wannan ɗin shi ne ce ku yi aure ku hayayyafa, sai ya gaya maka shi ma yana da interest a cikin hayayyafa ku, ya ce fa inni mukasirun bikum al'umma yawmal qiyamah, saboda ran alkiyama wannan yawan naku zai mun amfani. Kuma ya ba mu labari fa dan ya ƙara kwaɗaitar da mu, an nuna masa surar tashin alkiyama da abin da zai faru. Ya ce sai ya ga wani annabin ya zo da mutum ɗaya, wani annabin da mutane biyu, wani annabin ma ba shi ba kowa a bayansa. Ce can sai aka nuna masa wani dandazon al'umma. Mazala sai ce wannan ita ce al'umma ta, aka ce a ba ita ba ce, wannan Musa ne da al'ummarsa.
Ya ce sai daga baya sai ga tarin dandazon al'umma sun taho. Sai aka nuna mu aka ce to wannan su ne al'ummar taka. A cikinsu ma akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba.
Garanti kenan.
Suka ce ya Rasulullah, su waye waɗannan? Ya ce humul ladhina la yushrikuna billahi shay'an wala yastarquna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Okasha ya ce ya Rasulullah, a roƙa mun Allah zama a cikin su. Mazala ce anta minhum. Wani ce ya Rasulullah, ni ma. Ya ce sabaqaka biha Okasha. To manzon Allah ne ya ce ku hayayyafa, kai kuma yanzu baka so kai mai abin da yake so. Kai ka san da yana nan da rai sallallahu alaihi wasallam, ka biya jirgi ka je Madina, ka je masallacinsa, ka ce ya Rasulullah, matata tana da ciki, amma gaskiya muna da abin da za mu ɗau nauyin 'ya'yan nan, kawai dai ni da ita ne ba ma son haihuwa. Me shawara ka ya Rasulullahi? Ko zub da ciki ya halatta? Kana jin mazala zai ce to ku je ku zuba? To kai yanzu baka jin kunyar sa ranar alkiyama ku game da shi, ya kalle ka ya ga 'ya'yanka bi kawai, kuma alhali ba wai haihuwa ne ba kai ba, ko 'ya'yanka uku kawai.
Ya gaje tantabara.
Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarancin 'ya'ya ba shine yake lamun cewa mutum talauci ba. Mutum nawa ne ba su kai nawa ne ma gauro ne shi ma, amma kuma talauci yana nan yana bin sa. Wai sai wani ya ce a matsalar shine ka zo ka tara 'ya'ya ka ƙi ba su tarbiyya. Wa ya hana ka ba su tarbiyya? Me yasa kake burin ka tara dukiya da yawa bayan ka san tara dukiya kuma ƙaruwa aiki ne wajen kula da dukiyar?
Tarbiyyar dukiya ma yafi wahala.
Tarbiyyar dukiya ya fi wahala. Dangote mai kuɗin Afirka da aka hirar shi ya ce kullum ta Allah yana aikin awa 18. Kai awa aikin nawa kake yi? Ba ka da kosisin kwabo, ban haka ba ruwanka da wata shan wahala. Shi kuma yanzu wannan kuɗin nasa yake ƙoƙarin ya tarbiyyantar da su, ya kiyaye su, aikin awa 18 yake, baya wannan ƙasa baya waccan ƙasa. Yanzu a ce maka ka je ka same shi a gidansa a zaune yadda kai kake da lokacin fita majalisa, shi ba shi da wata majalisa da zai je.
Bai da damar sauraron wannan muhadara.
Ba shi da lokacin da zai saurari wannan muhadarar. Kai ku kana da wannan lokacin. To wai sai mutum ya ce to ka je ka koyi yadda ake tarbiyyar 'ya'yan mana dan ka faranta manzo Allah sama rai. To da haka daga cikin ni'imar aure shine ka yi aure ka hayayyafa, amma kuma dole ne ka tsaya ka yi tunanin cewa kar ka haifar da 'ya'yan da za su zame wa duniya alaƙaƙai. Duk yanda za ka yi, ka yi guzurin yi musu tarbiyya domin manzo Allah sama ya yi alfahari da su. Tarbiyyar kuma ta kowane irin janibi, ka yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen tsare musu tauhidinsu, ka yi iya bakin ƙoƙarinsu ka wajen tsare musu lafiyarsu da hankalinsu, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka wajen kiyaye tarbiyyarsu ta jiki don kar su taso ragwaye lakaf-lakaf marasa ƙarfi. Ka nemi halal domin ka gina musu lafiyarsu ta jiki. Ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da halayensu da tarbiyyarsu da tsaftarsu don al'umma su karɓe su, tunda za su fito daga gida su shigo cikin al'umma. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka kuma wajen buɗa musu hanyar da za su tsira daga talauci don su zama masu bayarwa ne ba masu karɓa ba. To wannan ɗin ne kai baka so, sai ka ce wai kana jin tsoron tarbiyyantar da su. Bai halatta ka haifi 'ya'ya baka da wannan tunanin ba. Kuma bai halatta ka zauna ka ƙin wannan tunanin ka ce a sanadiyya haka baka son 'ya'ya ba. Da haka ni 'ya'ya uku sun ishe ni. Wato in ka kula ƙoƙarin da Bature yake yi wajen ganin ya cimma burinsa, abin da ya sa muke cewa Bature saboda shi ne farkon wanda ya fara zuwan mana mai irin wannan aƙida. Amma zai yiwu akwai Bahaushe da Balarabe a ciki. Amma da can lokacin da ake ƙoƙarin faɗakar da mata akan kasi aure, lokacin Better Life, da lokacin da ake ta ƙoƙarin shigo da family planning cikin ƙasashen nan namu, duk wani mai imani mai kunya bai karɓi wannan abu. Ko 'yan boko ma a wancan lokacin da suka fahimci abun a irin wannan yaran, to a ɓoye suke yi. Kuma mace ba za ta iya faɗa a cikin ƙawayenta cewa tana yin ƙayyade iyali ba. Gashi ba irin kamfen ɗin da ba su yi ba, aka dinga raba kwaroron roba, aka dinga yin littafi, sai a zo kan hanya sai a liƙe ga wani mutum nan akan keke, ga 'ya'yansa da matarsa, Da 'ya'yan wani ɗan a sama, duk ga sunan a wani tarwatsa bakin gani.
A nuna maka wahala dai ƙarara.
Can kuma da a nuna maka ga yadda ake wahala aka haifi 'ya. Can kuma sai a nuna wasu marasa kunya da wani da ƙaton tumbi ya zauna, ga wata mace a kusa da shi ta riƙe ɗan namiji, shi kuma ya riƙe macen, ga su da 'ya'yansu 'yan biyu, ga ɗan wani firij a nan a gefe, ga alamar jin daɗin rayuwa. Mutane duk suka gani, suka dinga ganin takardun nan shekara da shekaru, iyayenmu duk ba su yarda da wannan hutubar ba. Amin amin malam. Amma yau an wayi gari yanzu duk yaron da zai yi aure burinsa shine wai har ma wai mace ce wai za ta ma zo ta ce maka to fa amma fa da sharaɗi fa ba fa zan haihu ba fa a shekarar farko fa.
Eh. Tun ana wajen kafin ayi auren.
Tun ana waje ma wai sai ta sa maka wannan sharaɗin, ba fa zan haihu ba. Kai ka ce haihuwar ɗan zuwa ake a saro shi a kasuwa. Kai kuma saboda ga ka jani talau sunan wani danko, sai ka ce to shikenan ba matsala, yadda duk kika dama haka za a sha.
Eh.
To shi sa sai rayuwar ta koma ta tahawwalu min ni'ma ila niqima.
Yauwa. A dama ban da zai sha ba kuwa.
To ya kamata mu ɗan yi ƙaidi saboda maganganun suna da yawa. Wannan ya kamata ta zama daura ce ma ba lakca ba.
Gaskiya.
Akwai raguwar abubuwa da yawa na maƙasid na aure. Akwai samun arziki, domin daga cikin manufofin aure akwai yi wa Allah ɗa'a domin ka samu arzikin rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum, sai ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Sannan ya tabbata a cikin sunan Tirmidhi hadisin Abu Hurairah ta Allah ya kara yadda a gare shi, manzo Allah subhanahu wa cewa thalathun kana ala Allah aunuhum, mutum uku Allah ya ɗau alƙawarin sai ya taimake su. Na ɗaya almujahidu fi sabilillah, wanda duk ya fita ɗaukaka kalmar Allah, to wannan kar ya ji komai a hannun, yana kan ƙarƙashin kulawar Ubangiji. Na uku kuma almukatab yuridul ada, wanda duk ya je suka yi alkawari tsakaninsa da ubangidansa, yana bawa, suka yi rubutu cewa nan da shekara kaza in ka haɗa kaza na ‘yanta ka. Kamar yanzu yadda ake haya purchase. To amma shi wannan na mutum ne, mutum ne yake so ya ‘yanci kansa da kansa. Sai na uku manzo Allah yake cewa wan nakihu yuridul afaf, da duk wanda ya aure yana so ya kame ya katange kansa, to wannan Allah ne zai azurta shi. Imam Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito daga Sayyidina Abubakar, Allah ya kare da a gare shi, mawqufan alai. Ya zo a hadisi mawqufi na Sayyidina Umar da na Aisha da na Abdullah bin Abbas, dukkan su mafaduha ƙarƙashin wannan ayar cewa in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Sayyidina Umar yake cewa ku yi wa Allah da'a a cikin abin da ya umarce ku na alba'atu, shine aure. Shi kuma Allah sai ya cika muku alkawarin da ya ɗaukan muku na arziki. To abin da ake nufi, duk wanda ya aure kuma ya bi sababin arziki, to wannan auren zai iya zama ƙofa da dalili na buɗewar arzikinsa. Amma ba wai ana nufin mutum ya yi aure shikenan kuma kamar ya gina wani famfo na kuɗi sai dai ya dinga murɗawa kuɗin suna zuwa ba. Dole sai ya bi sababba na rayuwa. Allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. To daga ciki watakila sai ka ga shi a tunaninsa kamar ba zai iya ɗaukar takalifu na aure ba, amma sai kaga kuma Allah ya yassare masa yana iya yi. Sannan akwai bambanci tsakanin arziki da kuɗi.
Mm.
Kuɗi ba duka mai kuɗi ne yake da arziki ba.
Mm.
Za ka iya sa mutum ba shi da kuɗi kuma yana da arziki. Abinda Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa yake cewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Ubangiji yana cewa ya kai ɗan Adam, mai da hankalinka kawai ka bauta mini. Tafarraq li ibadati amla'u sadraka ghinan, sai in cika zuciyarka da wadata. Sai zanto ana analysis, ana fashin baki na cewa talauci zai yaɗu nan da lokaci kaza. Sanda ma ake faɗa kai kaman ma baka san ma ana ba. Wai Bahaushe ya ce kururuwar jajiberi ba ta tada hankalin jaki.
Mm.
Su su je su ta yi, kai can ma hankalinka yana kan wani wajen ma, saboda ya san ba yanka shi za a yi ba.
Eh, ba a cin sa balle a yanka.
Hankalinka yana can har sai a zo a huce ma damuwar ta zo ta wucewa, kai ba ma ka san da ita ba. Sai ka ga ɗan abin da kake samu yana isar ka ka rayu. Sai kuma Allah subhanahu wataala in ya ga dama ya san baka da yawan kuɗi, sai ya ƙanƙanta maka adadin kamuwa da rashin lafiya. Da haka baka buƙatar sai ka yawaita ziyarta asibitoci kana kashe kuɗaɗe da yawa.
Mm.
Sai kuma Allah subhanahu wataala ya bi da hanyoyin da wasu suke asara, kai kuma sai ya toshe maka, ya hana ka asara. Kuma idan Allah ya duba iya abin da ya baka, to kuma ko 'ya'ya ne da kai ma, makarantar da ka kai su sai Allah ya sa musu albarka a karatunsu. Yanzu a cikin mun nan mutum nawa ne suka yi nursery and primary school, musamman a shekarun baya? Ba su da yawa. Amma sai ku zo ku haɗu a jami'a da waɗanda suka yi play group, suka yi nursery, suka yi waye, sai an kai su makaranta, an dawo da su, an tafan musu da abinci, an ba su kuɗi, an yi waye. Yaran da ya ake musu? Wani ma kuɗin taran ma ba a bashi, a haka zai je ya dawo. Ƙarshe kuma an haɗu a jami'a, sai ka ga wannan a sama, wancan a ƙasa. In Allah ya ga dama duk yana hakan, Allah ya ga dama kuma duk sai ya haɗa maka, ya baka dukiyar da yawa, kuma ya rage maka hanyoyin asara. Amla sadraka ghinan wa asuddu faqrak. To ka bi Allah akan abin da ya ce maka. To akwai abubuwan da zan iya ƙarawa, amma gaskiya ba zan ƙara su ba saboda babu lokaci. Kawai abin da zan isa zuwa ga gaba ta kusa da ƙarshe shine ni'imomin aure suna tattara ne a waɗannan abubuwan da muka faɗa da waɗansu abubuwan da ban faɗa ba. Misali, samun kwanciyar hankali da nutsuwa, samun arziki, samun 'ya'ya, samun lada mai tarin yawa, tuna irin daɗin da za a je an je lahira, saboda a lahira akwai zama da mace, sannan kuma samun katanga da kariya ga buran faɗawa cikin abubuwa na matsaloli na rayuwa. To amma wani lokacin aure yakan zama matsala. Amma a matakin farko da yakan zama matsala shine idan ya zanto an gaza cimma wayannan manufofin da ake yin aure saboda su. Misali, mu ɗauki ɓangaren kwanciyar hankali da nutsuwa. Sai mutum ya auri mace, to a madadin ya samu nutsuwa da ebe kewa, to kuma sai kewar tasa ta ƙaru, sai rashin nutsuwa kuma ta sake ninninkuwa. Kamar misali, mutumin da ya auri azzalumar mace wacce ba ta san wani abu da ake kiransa adalci ba, duk wani abu da zai ciyar da mijin gaba ita kuma kishiyarsa take yi, sawa'un mijin ya sani ko bai sani ba, to wannan ba ni'imar aure yake ciki ba, yana cikin ni'ima ta aure.
In ya fito ba son koma a gida.
Yawwa, in ya fita gida sai ya zanto aljannarsa ita ce waje. Da zarar ya dawo cikin gida, to a cikin kunci yake, yana ta neman tsarin Ubangiji Allah ya tsare shi da wannan gidan har zuwa lokacin da zai fita. A irin labaran kanzan kurege da muke karantawa a social media, wasu suka rubuta cewa wai wani ya shiga gidansa, yana zuwa sai tarar da matar tana bacci, sai ce alfitnatu na'ima. Ashe ta ji, sai ta ce la'anallahu man aiqazaha. Ya ce fitina ta yi bacci, ya ce Allah kuma maza, Allah kuma ya ce Allah ya tsine wanda ya tashe ta. To kaga wannan ai zalunci ne. A wannan labarin ba shi da isnadi, kar ku je ku ce na ma ce ni ma ba da gare ni za a da san kuma duk kun karanta shi. To wannan kenan na ɗaya. Ko mutum ya samu mace maha'inciya. Abin da ake nufi da ha'inci, kamar yadda Raghib al-Asbahani ya fassara shi a cikin Mufradatul Qur'an, aw in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbid ilaihim ala sawa'in inna Allaha la yuhibbul kha'inin, shine an tu'tamana fala tansah, shine zanto a amince maka, kai kuma sai ka gaza yin nasiha akan wannan amana. Misali, duk wanda ya auri mace, to yana so wannan matar ta zama tasa ce shi kaɗai. To duk matar da za ta yi amfani da wani haƙƙin nata na mutuncinta a wani wajen, to wannan matar maha'inciya ce. Kuma da yawa akan samu ha'inci a wajen wasu daga cikin mataye. Wuta ce a ɗauke wuta.
Za ta shi jan.
Iya ci gaba? To sai akan samu a cikin mazan, akan samu a cikin matan.
Maha'inta.
Ha'inci. Wataƙila akwai matar da ta nemi maka zagon ƙasa, ko ta dinga yi wa miji satar kuɗi, ko shi mijin ya dinga yi mata wayo in tana da dukiya, ya dinga cinye mata dukiya ba bisa haƙƙi ba, ba don gina ta ko gina rayuwarta ba, sai don ya cutar da ita. To kaga wannan mutum ya shiga cikin wato ni'ima ta aure a madadin a ce yana cikin ni'ima ta aure. To akwai fuskokin ni'imar da yawa, amma yanzu don mu tuƙe zuwa ƙarshe, tunda na san mun kusan cin episode 2, abubuwan da suke haifar da ni'ima ta aure suna da yawa, amma waɗanda suka fitowa fili na ɗaya shine su'ul ikhtiyar, rashin iya zaɓe. Akwai lokacin da mutum burinsa kawai ya auri matar kecere ne. Yawwa. To duk lokacin da abin da ya fassara a matsayin kecere ne, to shi kawai yake nema a wajen mace. Wani shi a wajensa kecere ne shine ya auri farar mace, alkyabban mata. Wani burinsa ya auri mace mai tsayi. Wannan shine zalika mablaghuhum min al-ilm. Wani burinsa ya auri mace 'yar boko. Wani burinsa ya auri mace mai aiki iri kaza. Wani burinsa ya auri mace wacce ta iya turanci, ya zama shine gayarsa kawai. Wani ya auri mace wacce take zuwa islamiyya, mai sanya hijabi, kawai shine gayarsa. Wani kawai shi burinsa wace ce ta haddace Qur'ani ta ci musabaka. To wallahi allazi la ilaha illa huwa, akwai lokacin da za ka nufi wani abu tsakaninka da Allah, amma in baka saki zuciyarka ka tsaya ka yi bincike ba, sai ka auro ta kai a ganinka a zahiri ga abin da take, ga irin yanayin yadda take, irin rayuwar da take kai, sai kuma ka aure ta ta zo ta dinga gasa maka aya a hannu. Da saboda ka farkon abin da yake fara jefa mutum a cikin niƙima ta aure da azaba ta aure shine ya zanto ya auri matar da yake so ba wacce yake buƙata ba. Haka abin da ake so in ka duba san shi kan so ba a compromising a kan so, ba compromise a so. Ka tsaya ka zaɓa ka darje, amma lokacin da kake zaɓa ka darje ɗin, ka mata sikirinin ka ga irin ta kake buƙata. Domin in ka je ka ɗauko macen da ba irin ta kake buƙata ba, to kamar mutumin da ya je kemis ne ba shi da lafiya, aka rubuta masa ga maganin da yake buƙata, ya ce a'a shi ga wanda yake so ya fi ɗanɗano ko ya fi kaza, ai kalarsa ta fi kyau ko kaza da sauransu. Akwai abin da kake so, amma akwai abin da kake buƙata. Duk mai ciwo da so samu ne a sosa masa ciwon ko ya sosa da kansa, amma ciwon yana buƙatar susa? Baya buƙatar susa. To kuma farkon abin da yake taimaka maka wajen kyakkyawan zaɓi shine addu'a da roƙon Allah tun kafin lokacin ya zo. Addu'o'in da kake a cikin azkar na safiya da marece duka sun ƙunshi Allah ya baka damar zaɓi. Wala takilni ila nafsi tarfata aini. Addu'o'in da kake na neman tsari, Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammad Sallallahu alaihi wasallam wa a'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu abduka, duka ya ƙunshi irin waɗannan abubuwa. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa su'il qada wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatul ada. Mummunan mace tana cikin jahadil bala, tana cikin daraki shaqa, tana cikin su'il qada, kuma tana cikin shamatatul a'da. Ina nufin wacce take in ka aure ta ba za ka ji daɗin zama da ita ba. Haka ita ma macen ta auri mijin da zai zame mata alaƙaƙai a rayuwa, duka in tana roƙon Allah da irin wannan addu'ar kafin lokacin auren, Allah zai hana ta mugun zaɓi. To idan mutum yana addu'a, sai kuma abu na biyu shine jurewa da mutunta ƙa'idoji na al'ada. Kaga da kake ganin Bahaushe da kare yana shi, a iya karin maganarsa da azancinsa kawai ya isa ka koyi rayuwa. Duk sanda ka tasan ma abu aka ce bari, ka ce sai ka yi, to Bahaushe ya ce wanda bai ji bari ba Kuma wallahi haka ne, ka auna ka gani.
In ko an gani ba haka ne.
Idan ka samu saɓani tsakaninka da manyanka, suka zauna da kai suka yi maka nasiha, ka matsa musu, ƙaunar da suke maka ta sa suka rabu da kai. Bahaushe ya ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Kuma ana nan za ka ci karo da wani abun da shi su tuni sun hango shi, kai ko baka hango shi ba. Yaro ya ce kwada, Bahaushe ya ce kwada ma abin da babba ya hango, yaro ko ya hau, wasu ce ko ya hau rimi, wasu ce ko ya hau kaza, ba zai hango ba.
Yaro ko ya
A iya mutunta al'ada kawai ya ishe ka ka zaɓi macen da ta dace. Saboda haka mu mutunta al'adanmu, kuma in dai kana da iyaye to kakkare na tunaninsu, kakkai tunanin cewa su matsalarsu shine su irin rayuwar da suka sani, a yanzu sun tsufa, abubuwa da yawa sun fito. To a wannan rayuwar da ɗin ake samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Shine wancan mutumin da ya samu saɓani da ɗansa yake cewa a falamma balagta sinna wal ghayata allati ilaiha madama qumta fika ma qumtu fika u'ammilu ja'alta jazaa'i ghilzatan wa fazazatan ka'annaka antal mun'imul mutafaddilu falaitaka idh lam tar'a haqqa ubuwati fa'alta kamal jarul mujawir yaf'alu tarahu mu'iddan lil khilafi ka'annahu biraddin ala ahli at-tawabi muwakkalu wa shabbahtani bismi al-mufannad ra'ayahu wa fi ra'ayika at-tahwil law kunta ta'qilu. Yace sanda na rene ka, ka girma, ka samu aiki ko ka samu kasuwanci ko ka zama abin da ka zama, dama tun kana jariri su haka nake so ka zama. Wani da ƙoƙari na, wani da addu'a ta, wani da ƙoƙarinka, amma dai dama yadda ka zama ɗin nan na riga ka yi maka fatan ka zama haka. To amma sakamakon da zaka min shine ghilzatan, kausasa ɗabi'a, wa fazazatan, da zafin rai. Kai ka ce kai ne a baya kai min abin da yanzu da ni ne maka.
Ni ne maka.
Yace kuma kullum sai ka gan shi so yake ya saba min, jira yake in ce kaza ya ce baba ba haka ba ne, kamar zai dake shi saboda wani baban talauci. Yace kai ka ce kirawo shi aka yi aka ce shirya kabila kaza da muke ba daɗi da su, ka je ka musu raddi. To haka ya mai da ni kamar ni ne waccan kabila.
Ya zama target.
Eh, na zama ni ne karan bara. Ya ce wa shabbata ne bismil mufannad ra'ayi, kai ka ɗauke ni a matsayin wanda in dai ya kawo ra'ayi to sai an soki ra'ayin nasa, kai kuma ra'ayinka ne akwai wauta a ciki da kana da hankali. To tunda ba za ka iya kiyaye haƙƙina na ubanka ba, to ka yi min, ka bani haƙƙin maƙwabta mana. Wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Ai ni makwabcinka ne, ya kamata ka kyautata mu, ko makwabcinka bai kamata ka yi masa haka ba. Tsakanina da kai gida nawa ne in kana da aure da gidanka ma? Wani abin takaici ma zai ga gidan da yake ma na uban ne, kasuwancin na uban ne, amma saboda ya dan samu wani abu ko yana ganin yayi boko uban bai boko ba, to kuma ya cire iyayensa gaba ɗaya akan abin da ya shafi neman aure. Wannan ƙa'idojin da ake sawa na al'adun aure, ban ce wai wajibi ne ba, amma galibinsu in ka koma tarihin al'ada za ka ga ana sa su ne don mutum ya mutunta auren, domin a yi delaying ɗin abin don har sai maganar ta je inda ya kamata a je. A je gaisuwar kaza, a kai abu kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, wai don dai duk a ɗaura mutum ta yanda in yayi ɗin zai mutunta abin.
A jinjina a ci.
Ba wai don asalin bahaushen farko ba zai iya yin aure ba wa'annan abubuwan ba. Shi yasa wani in ya ɗan fara fahimtar addini sai da ci fahimtar addini ta tike kawai a iya tara gemu da ɗan galawando. Mu maganar lefe ba mu yadda da ita ba, mu maganar kaza, a'a. Hatta waɗanda suke kawo magana cewa wai iyaye ne, miji ne yake yin kayan ɗaki. Ita kanta wannan al'adar da iyaye suke kayan ɗakin tana da tata muhimmancin, ba ka ɗauko abin da Larabawa suke ka ce mu kuma shi za mu a ci gaba, mu za mu dinga ba da lefan, mu kai kuɗin engagement ɗin, su kuma su yi mana kayan ɗakin, su kawo mana gado da kwanukan abinci.
Sosai kuwa. Ai su ma larabawan al'ada ce.
Su ma al'ada ce, amma dai ita al'ada in dai bata ci karo da maslaha ta shari'a ba, to al'adatu muhakkama.
Kuma al-ma'rufu urfan kal mashrut shartan ko kal mashru'u shar'an, haka malamai suka ce. To a kula da wannan sosai. Mummunan zaɓi shine abin da yake fara jefa mutum cikin jahim ta aure. Da yawa sai mutum ya zo ba a daɗe ba sai kaga yana cizon yatsa. Wata yarinya ta min text ba a daɗe ba, ta ce min ita ba ta son mijinta. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me miki? Ta ce ba abin da ya min. Duka duka ba a shekara da yin auren nan ba, ko rabin shekara ba a yi ba, amma har an kaya ka kina faɗa ne da kishiyoyinki? Ta ce wallahi ba abin da kishiyata ta taɓa min na rashin jin daɗi. Baya kula da haƙƙinki? Ta ce yana iya bakin ƙoƙarinsa.
Kawai ba ta so.
Na ce to me yasa? Ta ce kawai ita ma bata sani ba, kawai ita ba ta son sa. Ita a bata fatawa ba haka ba kawai za ta fita daga gidan nan. Wallahi kaina ya kulle, na rasa to wannan yanzu me ya kamata a ce tukuna. Ta ce ba ta so, amma sai daga baya sai na gane cewa ashe shi mijin ne matsa yana so ya aure ta.
Tun farko.
Tun farko. To kaga kenan ya auri matar da yake so ba wacce yake buƙata.
Ba wacce kuma ke son sa ba.
Eh, ba ta son sa. To don haka sai yake ganin cewa ya yi amfani da wasu hanyoyi da dabaru kamar ya gusar da wannan damuwar, ashe damuwar tana nan. Tsiyar nasara kuma sai za shi gida, sai gashi kuma bai mori auren ba. Ko dakata za mu yi ne mu ƙarasa mana haka ko? Ko ku kuna da matsala masu ɗauka?
A ba su da matsala. Yanzu daga haske abin ci.
Yawa, to a taƙaice ban zaci gaskiya lecture ta yi tsayi haka ba, shi yasa na yi ƙoƙari ma in ƙayyade iya nuƙat ɗin. To amma a haka na ga sai shallakewa nake, matsalar ka rubuta lecture kenan. Daga ciki akwai mushkilar fahimin nafsiyat. Abin da muke cewa fahimin nafsiyat shine kasa gane juna bayan an yi aure. To wannan shi ke canja ni'imar aure ta koma ni'ima. Abin da ake nufi da nafsiyat, abin da ake nufi da nafsiyat, kowane ɗan adam akwai irin namɗin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gina shi a kai. Misali, akwai abubuwan da mace ce kawai take da su, namiji ba shi da su. Akwai abubuwan da namiji ne yake da su kawai, mace ba ta da su. Abubuwa ne na suluki da abubuwa na abin da Bature ke cewa mood da style da tsari na rayuwa. Akwai abin da asali mace tana yin sa, namiji baya yin sa. Akwai abin da asali namiji yana yin sa, mace ba ta yin sa. To wajibi ne namiji ya san da mace yake zaune, mace ma ta san da namiji take zaune. Idan ka ce za ka mu'amalanci matarka irin mu'amala da kake mu'amalanta abokanka kafin kai aure, to za a iya zama lafiya, amma kuma mafi yawan zato da ake da zargi shine ba za a zauna lafiya ba. Wannan number one kenan. Number two, mu kanmu mazan da su kansu matan akwai nau'o'i na psychology, tsari na yadda kwakwalwarsu take da yadda zuciyarsu take. Kowane ɗan adam yana da nasa, amma abinda malamai suka bayar, akwai nau'o'in mutane kala huɗu. Da a ce kafin mutane su yi aure ana zaunar da su a ba su bita akan waɗannan nau'o'in guda huɗu, to da kafin mutum ya aure ma ya san wane irin abokin aure zai aura. Akwai naman ɗin da ake kira almutafarrid, tsarin mutum da ake kiransa almutafarrid. Akwai wanda ake kiransa at-tahlili, akwai wanda ake kiransa at-ta'biri, akwai wanda ake kiransa al-wuddi. Misali al-mutafarrid, duk mutumin da yake a cikin irin wannan category din zaka ga mutum ne wanda yake baya nuku-nuku a wajen aikata al'amura. Misali yanzu zai registration a makaranta, to komai talaucinsa da wahala kaga shine na ƙarshen yin registration. In dai yana da dama, da zarar lokacin registration yayi zai bai cika makara akan al'amura ba. To in aka rashin sa'a ya zanto ba shi da adalci na rayuwa, to burinsa shine kowa ma ya zama haka kamar yadda yake. Idan yana da mata misali, sai ya zama tana makaranta, sai ba ta kuɗi ta je ta registration, sai ba ta yi ba a ranar, washe gari ba ta yi ba, bare abin ya zo da matsalar a samu ɗan tsaiko sakamakon wannan jinkirin nata, to ba zai taɓa ba ta uzuri ba.
Saboda shi almutafarrid ne, ita kuma ba mutafarrida ba ce. Daga cikin sifofin almutafarrid shine baya son tsawaitawa a wajen zaɓi. Don haka almutafarrid in namiji ne shi, ba abin da ya tsana a duniya irin matarsa ta zata ce, wai ni me za a dafa maka ne da safe? To wannan kadai in ta gaya masa yau zai yi ɗigo a zuciyarsa, zai kuma yi kara ce ki dafa da abin da ya dace mai. Gobe, jibi, gata, ana nan ana nan ana nan ana nan, sai ya taru ya zama laifi. To daga nan in ya taru ya zama laifi, kun san me yake komawa? To sai ya koma kuma abin da ake kira tasawur. Shine dama ya san haka take masa. Daga nan kuma ana nan ana nan sai ya koma ra'ayi. To a wajen ra'ayi ne ake samarwa da abin fassara. To wajen samar da shi fassara, sai ya fassara shi a matsayin reni ake masa ko kuma rashin ƙwarewa tata.
ake masa,
To daga nan kuma in ya fassara ta a nan, to watakila kuma in yana da zuciya ta ɗaukar fansa, to sai shi kuma ya reacting a wani wajen. In bata iya ɗaukar wannan reaction ɗin nata ba, nasa ba, ita ma kuma sai ta reacting, to sai abin ya zama matsala. An fahimta ko? Misali na biyu kenan. Misali idan ya zama mutafarrid ne. Misali na uku, shi yana son in an fara abu ya ga an gama. Baya son in an fara wani abu kafin a gama a ɗauko wani abu, a ɗauko wani abu. Misali in ya ce mata, ina so zan yi wanka, to kuma kar ta yi masa magana abinci, ta bari sai ya yi wanka. Ita ma kuma in haka ne, in haka take, to ba ta son in ya zo kawai ya gaya mata schedules ɗinsa na yau. Ya ce yau kin ga to idan na yi wanka zan sa kaya kaza, zan yi ka, a'a, ta bari kawai ɗaya bayan ɗaya, yanzu a gama wannan, an gama a tafi wannan. In ba haka ba za ka iya gaya mata magana ta yi maka banza. Ba wai raina ka ta yi ba, kawai ita wancan ta ɗauka sai an gama tukuna sannan ta da ta ce maka to me ka ce ne ɗazu? Kai kuma in baka iya abin da ka ce kai wannan mata raina, kai ma sai kai mata banza. In kai mata banza, ita kuma ba ta fahimta ba a iya tsarin da Allah ya halicce ta akai kaman daidai ta yi, to anan kuma sai a samu qadiyya, sai a samu issue. Sannan kuma shi wanda yake almutafarrid yana da saurin mubadara. Abin da ake kira mubadara shine misali shi is yana da initiative abubuwa, yana da son ki wani abu daban. Misali yanzu in ya shigo ya ce mata da Allah zan yi baki, ina so ki mana burabusko miyar zogale.
Ya gama.
Shikenan, ba ya bata wannan ba? To da ta tashi sai ta yi burabusko miyar zogale, sai ta yi tunanin cewa watakila a cikin bakin akwai wanda kila baya cin zogale, bari ta ƙara da taushe. To abin da zai faru, the worst abin da zai faru shine ba zai yabe ta akan wannan taushen ba.
A ba zai ba.
Ita kuma tana ganin cewa a afuwa in mutafarrid ne zai yabe ta akan wannan taushen, in kuma ba mutafarrid bane ba zai yabe ta ba. Idan ita kuma irin ɗabi'arsa ce da ita, to kuma za ta sa a ranta me isa ta yi abu ba a yabe ta ba. To wata ran za ta takaita ta kasa isa ma zuwa ga inda yake so. To daga nan sai a samu matsalar da za ta hana jin daɗi da kwanciyar hankalin zamantakewa. To wannan na ɗan bada misali ne kaɗan a cikin abu ɗaya, amma dai ina so in ce muku shine Allah ya bambanta ɗabi'un mutane. Ko da ɗabi'unku sun saba tsakaninka da abokiyar aurenka, to amma in dai ka fahimci yadda take, to za a samu ɗan ƙarancin saɓani tsakaninka da ita wanda zai bayi zuwa ga rashin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan daga cikin abubuwan da suke juya rayuwar aure daga ni'ima ta koma musiba shine idan kuka yi sake ana tsoma muku baki a wajen gudanar da rayuwa. Shi yasa suke ba wa mace shawara cewa kar mace wacce take da hasasiya, an ce hasasiya shine wacce take da hattara da kulawa akan abubuwa, ta auri mutumin da yake ɗan lelan babarsa.
Sangartacce kenan.
Saboda mace da 'yar shekara 15 da 'yar shekara 60, channel ɗin tunaninsu ɗaya ne. Kuma wallahi 'yar shekara 60 ba za ta ji nauyi da kunyar kishi da 'yar shekara 15 ba.
Ita ko 'yar shekara 15 in dai ta fahimci cewa alaƙar ita ce kishi ko zuciyarta ta fassara mata, ba ta raga 'yar shekara 60 ba. To wani lokacin idan aka samu uwa wacce take ba ta da kau da kai, to kuma musamman in aka ci karo da rashin wadata, sun san shi talauci ba inda baya shiga, sinadari ne na gurɓata rayuwa. To shikenan ta yiwu wata dama ta zo masa zai tafi Maka, sai ya samu damar da zai tafi da iyalinsa. La'alla kuma dama da shi da abokanansa ko a wurin aikinsu wani ma zai tafi da iyalinsa, dama wannan da wannan ƙawa ce, ƙawa da ƙawa ce. Uwa za ta iya cewa me baka kai ni ba za ka kai ta, ba zai yiwu. Kuma dole in yana son zama lafiya ya yi ƙoƙari ya bi uwar tasa.
Zama lafiya.
Duk da cewa saɓa wa mace fa ba daɗi fa, amma dai ita uwar in har ta faɗa to an shiga cikin jarabawa. Ita ko macen ba ta taɓa ganin farin uwar ba. Kuma in ba a samu mai kamewa ba wacce take da iya sadaukar da san ranta, ta sadaukar da shi a bisa soyayyar da take maka, to ko bata ci naman uwar a gabanka ba za ta ci namanta a bayan idanka.
Ƙwarai kuwa.
Iyayenka kuma iyayenka ne ko mayu ne. Wataƙila kuma in magana ta je ta dawo ka ji labarin ta yi maka haka sai abin ya zama issue. To sai ka ga daga jin daɗin zamantakewa an koma damuwa. Amma wannan fa tsohuwar ɗabi'a ce fa ta ɗan adam. Domin Imamun Nawawi da yake sharhin hadisin Ummu Zar, da ya zo daidai magana Ummu Zar'in da take cewa Ummu Abi Zar'in wa ma Ummu Abi Zar'in ukumuha rada wa baituha fisa.
To fa.
Sai Imamun Nawawi ya ta'aliki ya ce jiyan da take yaban uwar mijinta tare da abin da aka sani na tashin tashinan da ke faruwa tsakanin mata da iyayen mijinsu. Ko da na karanta wannan ƙadiyya da idona ya kai kanta, na yi ta mamaki. Lokacin ban yi auren fari ba, saboda haka labarin matsalar kasan in baka yi aure ba ka taɓa sanin wasu abubuwa na aure ba sai sanda ka yi tukuna, ko su faru akan ka ko su faru akan wani naka.
Ƙwarai kuwa, sai ga fassara abun. Ƙwarai kuwa.
To sai nake ta mamaki, na ce a'a, nakan ji ana magana uwan miji, ashe tun lokacin su Imamun Nawawi ana yi. Gashi abin da Imamun Nawawi ya faɗa. To saboda haka wani lokacin kuma ba uwa ba ce ba, family ne.
Dangin.
In suka sa dangi, in aka samu mace mai haƙuri da kau da kai, to in ba a yi wasa ba abincin da za a dafa maka ma 'yan uwanka ne za su zo su dinga yin tasiri akan me ya kamata a dafa maka. Gudanar da rayuwarka mace tana taimakawa da ƙisti mai yawa, ƙasti mai yawa na ci gaban mijinta. To in ba a wasa ba za su yi tasiri hatta a ra'ayinta, wanda kuma galibi in ba a yi sa'a ba sai su iya haifar mata da cuta ta depression, kuma ƙarshe ko rabuwa aure ta zo ta faru. Wannan an gani da dama.
Wannan ma shi yafi yawa.
To saboda haka daga cikin abubuwan da suke taka rawa wajen hana ni'imar aure su juya ta zuwa ga ni'ima shine ba da ƙofa ta tadakhul. To duk da ba mu da lokaci, amma in ba da shawara ɗaya. Duk wanda yake son rage katsalandan a cikin al'amarin aurensa, to ya yi ƙoƙari ya zama mutum ne mai sirri, kuma ya yi ƙoƙari bayan addu'a ya zama duk wani mai haƙƙi ya ba shi haƙƙinsa. To duk wanda ka sauke masa nauyinsa da Allah ya ɗora maka, to da wahala kuma Allah ya sallata shi a kanka shi kuma ya iya cutar da kai in dai ka iya. Amma dai akwai ƙa'idoji da yawa da malamai suke bayarwa. Sai na uku, idan na kawo na uku zan taƙaita akan na shida ne ko na bakwai. Na uku shine wato rashin bayar da mahimmanci akan al'amura na abokin zama, ƙillatul ihtimam. Wato duk lokacin da ka muhimmantar da abu, to wannan abin ya damu da kai ne. Duk matar da take auren miji kaga tana girmama shi, to ya mai da ita wani. Idan ko iyayenmu da kake ganin cewa akwai biyayya tsakaninsu da tsakanin iyayenmu maza da mata, to wallahi ba haka nan wai abin ya faru wai Allah ne ya taimake su.
Inna lillahi.
Zaka ga su iyayen a waje suna ƙoƙarin tsara mutuncinsu da kiyaye kimarsu, wacce wannan tsara mutuncin da kiyaye kimar yana amfanar da su matan a cikin gida. Sannan duk wani wajibi da Allah ya ɗora musu suna saukewa, wani kafin a tambaye shi, wani da zarar an tambaye shi. Suna yin aiki irin na uba. To don haka sai Allah kuma ya sakhara musu matan nasu, sai suke musu biyayya yadda ya kamata. Ba yadda za a kina matar wannan zamanin ki tsiye mijinki ki ce annabi wai har wanke wanke yake ta a matansa. Annabi to wanke wanke ka ɓata kaya ake a gidan annabi. Ki ga ya ma sunan wanke wanke da larabci tukun, bare mu nemo shi a cikin hadisi. Wa ya gaya miki ana wanke wanke a gidan manzo Allah sallallahu alaihi? Wa ya gaya miki ma tukun na Larabawa a irin kwanuka suke cin abinci irin nan? Kuma in suna ci gidan annabi sama haka ake tara kwanuka irin yadda muke tara a gidajenmu? To kaddara cewa annabi yana taya matansa wanke wanke, mun ji. To amma kuma kakki manta fa su ummahatul mu'mina, ke kuma ba ummul mu'mina bace, ko ba haka ba ne ba? In hakka kina so ke ma mijinki ya taya ki, to ki zama kamar ummahatul mu'minin. Yauwa, shi yasa Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Da yawa mata sun shiga cikin halin ƙaƙanikayi, tarbiyyarsu ta gurɓace saboda rashin kulawa da mazajen su suke ba su. Mace daga zuwa asibiti, likita zai tausaya mata, ya nuna ya damu da ita, su tana son shi.
Haka yake.
Jama'a, ku tambayi masu raba gardama a tsakanin ma'aurata, ko malamai ko jami'an tsaro ko alƙalai, za su gaya muku sun taɓa cin karo da kes irin wannan.
Sosai kuwa.
Me yake damun ki? Sai ta fashe da kuka, ayya ya haƙuri, kin ji, ya haƙuri, tsaya to tsaya, ɗan ƙarasa kukan, ta ƙarasa kukan, mijinta bai taɓa yi mata haka ba. Shikenan an fita an samo hankici an bata, goge, ta goge. To yanzu me matsalarki? Tana faɗa, tana faɗa, yana Allah sarki, tana sake fashewa da kuka. Ta gama ce to kwantar da hankalinki, ba matsala. In ba an samu mai tsoron Allah ba. Shikenan to ba matsala, an rubuta mata ba matsala, zaki ji sauƙi. Ya ma sunanki? Wancan ki yi haƙuri fa kin ji, ɗan zauna jira. Wani tsakaninsa da Allah zai yi saboda ɗabi'ar aikin ne. Dan dai a samu, tunda likita dole sai yana da medical psychology. Shikenan wancan ya ba dai matsala ko? Ba komai ko? Je ki ɗan nemo ruwa ki sha. Sai ta ji an damu da ita. Wani ma watakila daga nan aikinsa, kamar yanzu misali waɗanda suke psychiatry suna da access da nambobin waɗanda suke. Wani kawai mace tana zaune, wani likitan zai kira ta, ya dai ce ko ba matsala. Kuma wallahi wasu marasa tsoron Allah a wajen tana faɗa ce amma dai mijin nan naki biri ne ko jaki ne. To dama ya kuntaka mata takaici, an zage shi, sai ta ɗan ji daɗi. Ila ma ta taya shi ta ce jaki ma na kaɗan ma kenan, ai ka ma cuci jaki. Ko yana zaune yana kusa da abokin aikin sai ce don Allah ka ji wani dabbanci, ka ji wani miji yana ina ne? Ta ce to wannan ne zai biyo na asibiti? Ce ka ji don Allah. Ke da Allah ya haƙuri, irin wannan mazajen zama da su ma ba shi da amfani. To yanzu ta samu wani mai tausaya mata. To wallahi idan baka iya ɗaure akuyarka ba, to ka san sauran sai wani ya kwance maka. Wannan na baku misali ɗaya ne. In ta samu mutum mara tsoron Allah, mara tsoron Allah kuma hatta a cikin malamai ma za a iya samun sa. Illa dai inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. To don haka sai an kula da kyau sosai. Idan matarka tana buƙatar alewa, in kana da hali siyo mata alewa, dan kar wani ya bata ta ji cewa wane ya fi kulawa da ita. Abin da za ka fara kulawa da shi shine salamar matarka, kuɓutarta. In kasancewa in ta fita za ta iya samun matsala, to kaka barta ta fita. To amma ka yi tunani kuma in ka barta a gida, kuma barinta a gidan ba zai kuntaka mata ba. Kakka horar da matarka don ka huce takaicinka, ka ce tun da ta yi maka ita ma sai ta ji ba daɗi. Daga nan kuma sai ta je ta kamu da matsalar da kai za ka fi kowa wahala. Yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah. Ita dama mace ba a ce maka dole za ta tafi ta miƙe ba, za ta iya yin kwana ta yi kwana. Yi ƙoƙari duk sanda ka san za ta bauɗe, ka samu mata hanyar da za ta hana ta wannan bauɗewar. Don Allah a kula da wannan. Wannan game da abin da ya shafi rashin kulawa kenan. Sai abu na kusa da ƙarshe shine wannan wanda kuma babbar matsala ce gaskiya.
Ita za mu batta a dunkule saboda irin rassan da take da shi, shine matsaltsalu ko matsaloli da ake samu a wajen kwanciya. Wanda wannan kuma haddis wala haraj. Duk wanda yake da duk wani mediator ko wani counselor ko hizba ko police ko alƙalai, za ka ga galibinsu ko human rights, yawanci da ake zuwa musu da matsaloli sai an yi nisa an yi nisa. Idan kana da basira da ƙwarewa sai ka gano ashe matsalar duk daga inda take. Shi kuma ita wannan matsala yawancinta ba a iya predicting ɗinta, ba a iya yin hasashenta daga waje.
Ba zai yi ba.
Amma duk da haka malamai masana abin da ya shafi zamantakewar aure suna ba da shawarwari kafin a yi aure. Sai abu na biyun ƙarshe shine matsalolin kuɗi. Matsalar kuɗi na ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli guda biyar wanda duk wata matsala ta aure takan je ta dawo ta faɗa kansu. Mutum ne dama tun daga sanda ya fara neman aure, farkon abin da aka fara buɗe masa da shi shine ka fito. To kafin ya fito ɗin ma sai da ya shiga adashi, sai da ya je wajen wani, wataƙila sai da ya ƙarya, da ƙyar ya samu ya tara abin da ya tara. To ya kai kuɗi.
Ya fito.
Shi da ya kai kuɗi so yake yi a bashi dama zuwa lokacin da zai zo ya ce da kansa a sa lokaci. Ana kai kuɗin nan kullum addu'a yana Allah ka sa kar su ce a zo a sa rana. Ana kai kuɗi sai su ce to an saka wata 10, 11 ko wata 9. To fa daga nan ya shiga fafutuka, ya shiga fafutuka, ya tatike rayuwarsa. Lokacin nan ya zo ka ga abin tausayi, wani ma ranar da za a kai amaryas ba shi da tabbas ɗin wani abu daga cikin ginshiƙan abubuwan da dole sai da su ake rayuwar aure.
Kamar zai kwata.
Ko wataƙila gidan ma ba ma a gama biyan kuɗin ba, ko an biya da ƙyar an ƙuƙuta an samu wani gida wanda yake kai da kanka in ka shiga za ka yi hukunci akan cewa sai dai Allah ya saukar da nutsuwa ta wani ɓangaren, amma dai a gidan nan da wahala.
Bai samu ba. Amma ba ta gidan ba.
Wataƙila nutsuwar za ta iya sauka daga sama, amma ba ventilation, ga shi a takure, ga kicin a cikin ɗakin, ga zafin girki, ga zafin rayuwa, ga zafin talauci. To wannan ba dole ya hayayyako kai ma zafin da yake jikinka ba, ita ma ya hayayyako. In zafi ya haɗu da zafi ko ka ba a samu zaman lafiya ba. To dama kai plan ba kai kake tsara rayuwar ba, zugo ka ake, an ce sai an yi auren nan, wataƙila an ɗaga, su ma kuma suna da gaskiya iyayen, an kuma ɗaga, ƙarshe za su zo ce kai in ba za ka yi ba shi kenan kawai ka haƙura, ka ga ba za ka iya bari ta wuce ka ba, a zo a zauna. Ai ana wannan auren, wataƙila kuma wanda yake da ɗan wadatar da sauransu ya iya bakin ƙoƙarinsa, ya ɗan siyo wani ɗan janareta, I pass my neighbor, ya ajiye shi wanda za a ɗan diga zuwa masa rabin galan a yi masa juye da sauransu. Abokai sun ɗan taimaka an yi shi haka, an ɗan kawo masa ƙaramin buhun shinkafa, ya ɗan sai ɗan kayan shayinsa da sauransu. A ci angwanci da amarci zuwa ɗan wani lokaci, sannan kuma a fuskanci rayuwa ta haƙiƙa. Daga lokacin da aka zuba wa rayuwa ta haƙiƙa ido, ita dai dole ta ce maka ka kawo.
An shiga lockdown.
Daga sanda an fa shiga lockdown. Daga lokacin da ta fara cewa to wane ya ce na'am, gas ɗinmu fa ya ƙare. Ta, gas ɗinmu ya ƙare, eh. Ya aka yi ya ƙare? Ta ce gidanmu na kai. Daga kuma magana sai ka to ai kai ne da wani abu, ya zaka ce ya aka yi ya ƙare? Ka taɓa ganin gas ya ƙare ne in ba girki ake ba? To ke kuma da an yi magana kin hayayyako mutane, to daga nan an fara samun sa'insa.
Ba za mu kace
To lokacin da ya tafi siyo gas ɗin cike yake da jin haushinta. Kuma ba ita ta ƙarar da gas ɗin nan bisa iradarta ba. Ya je ya ɗuro gas ya kawo. To wataƙila duk sanda ya ga an kunna gas akan wani unnecessary abu zai zo ya yi magana. To ita kuma wataƙila sai ta kufula. Akwai abin da shi yana so a yi masa sai an kunna gas ɗin, sai ta ƙi kunnawa ta ƙi masa. In yi magana ita ce a to a kunna gas ya ƙare ka zo ka ce gas ya ƙare. To daga nan kuma sai saɓanin ya koma wani ɓangaren daban. Ana nan ana nan ba mu da madara, ni ma gidanmu ba a shan madara, haka za ki haƙura. To ita kuma ba ta yi la'akari da rashin kuɗin sa, to shikenan sai ta fara sha, kuma tana jin haushi a ranta, tana jin haushi a ranta, tana ganin ba daidai ba.
ya fara mai da martani.
Don haka in tana WhatsApp, duk ran da aka yi magana akan miji, to wani lokacin da yawa wallahi daga cikin mata sharhin kuncin da suke ciki suke yi. Ana nan kuma yaga ta fara posting, inna Allaha ma'as sabiri.
Ina da damuwa amma na bar wa zuciyata. Ba kwa ganin mata suna yawan sa irin wannan? Ko rayuwa kenan. To wallahi yawanci in ka kwankwasa, inna wara al'akamati ma wara'aha. To ana nan, ana nan, ana nan kuma sai habaici. To daga habaicin nan sai matsaloli. Ana nan to gida yana aljanna sai ya koma jahim. Sai zama ita ba ta jin daɗin rayuwar, shi ma baya jin daɗin rayuwar. To shi ma wannan da akwai hanyoyin da ya kamata a ba da shawara, ana iya rayuwa da talauci, kuma ana iya rayuwa da rashi. Ba duka rayuwa ce mai daɗi wai sai da kuɗi ba. Akwai shawarar da ya kamata a bayar. Na gaya muku wannan yawanci a daura ake ba da misalin su. Sai abu na ƙarshe shine girman mas'uliya. Mas'uliya shine responsibility, nauyi. To akwai nauyin da yake na mace ne, akwai nauyin da yake na namiji ne, akwai nauyin da yake naku ne. Abin da ake so fardu kifaya ne, in macen ta yi ta hutar da namijin, in namijin ya yi ya hutar da macen, amma ba a saka sharaɗi an ce tilas macen ce za ta yi ba ko namiji. To wani lokacin in ana ɗokin zamantakewa, sai ita macen ta dinga ɗauke wa miji waɗansu nauye-nauye. To ana nan shi kuma sai ya mai da shi ya zama ai nauyinta ne.
Ya saki jiki.
Daga ya saki jiki. Daga lokacin da ta fara janyewa, to kuma sai ya fara tunanin akan me za ta yi haka. Ko kuma shi ya dinga ɗauke wa'yansu nauye-nauyenta, kuma daga lokacin da ko taku ɗaya aka samu na cewa ta yi ƙoƙarin komai ya koma yadda yake, kuma sai cibi ya zama ƙari. Yanzu bari ba da misali ɗaya. A al'adar Bahaushe, waye yake kulle gida idan an gama fita an yi komai?
Miji.
A al'adar Bahaushe miji ne ko mace?
Miji ne.
Eh?
Miji ne.
Miji ne ko?
Miji ne ƙwarai.
Wannan ita ce al'adar da muka taso muka tarar da iyayenmu suna yi. Uba ne zai tabbatar da kowa ya gama shigowa, sannan sai ya je ya rufe gida.
Kowa ya shigo ya kula.
To amma a yanzu me yake faruwa yawanci?
Ne da yara, yara ne suke.
Wani lokacin ita matar tana kallo inda yara a gidan, watakila wata ma yarinya tana zance har ƙarfe 9, 10. Shi kuma mai gida ya gama zaman majalisarsa, ya gama kasuwarsa, ko ya gama karatunsa, ko ya gama aikinsa, ya dawo ya gaji ya kwanta. Za ga yawanci an saba macen kuma ita ke tashi ta rufe gida ta yi komai. To daga lokacin da aka samu sakacin ɓanna ta faru sakamakon rashin rufe gida, wa ya kamata a zarga?
Mai gida.
Mai gida ya kamata a zarga saboda asalin aikinsa ne. To amma yau da gobe saboda ita ta ɗauke masa nauyin da al'ada ta bashi, ba tare da sanin cewa tana yi ne bisa taɗawu'i ba, to kuma sai a zarge ta. Daga lokacin da kuma ta yi ƙoƙarin ta mayar da zargin nan, to kuma sai a kasa samun zaman lafiya. Yawanci akan je a yi sulhu, amma a dawo kuma a daina magana. Saboda a wajen sulhun watakila an gaya wa wani gaskiya, gaskiyar da ta yi masa ciwo, ko kuma an dawo masa da wani nauyinsa ko wani aikinsa, sai kuma ya dawo ya kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. To shi kuma namiji galibi gani yake yi idan ya samu matsala tsakaninsa da matarsa, to shine ya ƙara nemo wata matar ya aura.
Eh, idan ya warware.
Wanda kuma wannan ba shine kaɗai hanyar warware matsala ba, duk da zai iya zama warware matsala. Yawancin mata kuma a yanzu da zarar matsala ta yi yawa, to tunani suke yi saki ne kaɗai zai iya warware wannan matsala. Saki yana iya warware matsala, amma kuma ba lallai ba ne. Zai iya warware matsalar, to amma kuma ya jefa mutum cikin wata matsalar ta daban, wadda ƙila daidai take da wannan matsalar, ko kuma an aka kalle ta ma ta wani ɓangaren, in talauci ne yawa a cikin gidan, to kuma za ta iya fita wajen kuma ta koma karuwanci. Wal iyazu billah. To ƴan uwa, a nan na kawo ƙarshen waɗannan lakcoci da ba na ce lakca guda ɗaya ba, na san mun yi episode ya kai uku. A shawara ta, mu tsaya akan abin da shari'a ta tsayar da mu, kuma mu mutunta al'adarmu da bata ci karo da shari'a ba, kuma mu tsaya tsayin daka wajen yin addu'a da fatan Ubangiji Subhanahu wataala ya tsare mana gidajenmu, ya gyara mana aurenmu, ya sanya aurenmu ya zama ni'ima ce ba ni'ima ba. Ina godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya ba mu ikon kammala wannan lakca, kuma ina godiya ga abokanaina da 'yan uwa su Malam Ammar da ragowar 'yan uwa jagororin wannan majalisi da 'yan social media waɗanda suka tsaya tsayin daka suka inganta yanayin lakcar da kuma ganin ƙoƙarin cewa an gabatar da ita a wannan yanayi, da iyayenmu da suka zo suka halarci wannan zama. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. A yi haƙuri da tsawaitawa ta, akwai tsawaitawar dama asali da kuma girman maudu'in.
Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana abin da muka yi na kuskure, abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am baba.
Ya ake son a yi zance da 'yan mata?
Na'am. Eh. Baba ya ce yaya ake so a yi zance da 'yan mata a shari'ance? To.
An so samu sayin da yake musu.
Eh. To jama'a, wannan amsar da baba ya tambaya, shi zance al'ada ce ai. Abin da shari'a ta sani shine khidba, neman aure. Ita kuma khidbar yawanci kowace al'umma akwai abin da take kira da suna mutunci, akwai abin da take kira da suna rashin kunya ko rashin mutunci. To wani lokacin sai ta yi gini akan abin da mutunci ne da kuma hanyoyin da za su sauƙaƙe wajen isa zuwa ga abin da shari'a ta tanada. Abin da shari'a take so shine ya zanto ba a tilasta wa yarinya auren mutum ba, kuma shi ɗin ya zama ita yake so ya aura. Wannan su ne sharaɗai guda biyu. Saboda fankihu ma tsaba lakum fa in istata'ta an tanzura ila ma yad'uka ila nikahiha. Ita kuma ba a aurar da mace budurwa sai da izininta, ba a aurar da bazawara sai da umarninta. To idan dai za a kiyaye wannan, to kuma sai a kiyaye batun halwa. Batun halwa shine keɓewa tsakanin mace da namiji, irin keɓewar da shari'a ta haramta wacce za ta iya bayuwa zuwa ga shaiɗan ya shiga. Kamar yadda manzo Allah ake cewa babu yadda za a yi mace da namiji su keɓe face ya zama na ukun su shine shaiɗan. Sannan abu na huɗu, shari'a ta sassauta a inda ta matsa lamba wajen kallon mace. A wajen aure ya halatta mutum ya kalli mace. Kuma magana mafi inganci ita ce maganar da Malikiya suka tafi a kai, akan cewa idan mata saba tsaurarawa in za ta fita sai ta rufe fuskarta da duk wani abu na jikinta, to idan an zo neman aurenta, saboda ta dace da abin da hadisi ya ce shine ta bari ya ganta. Ganin da a al'adance ma ba za a iya cewa rashin mutunci ba ne, balle kuma a shari'ance. Kun san akwai abin da shari'a ma ta bar al'ada ta yi hukunci. To akwai abin da ko al'ada wannan iskanci ne da rashin mutunci. To duk abin da al'ada ta fassara shi a matsayin iskanci da rashin mutunci, to a shari'a ma iskanci ne da rashin mutunci. To saɓanin da malamai suka yi akan shin za ta fito ne a sigar da ta saba fitowa, ko kuma a'a za ta ƙara tsanantawa, ko kuma a'a za ta sauko ƙasa. Wa'yan suna ganin cewa in ma ba ta saka niƙabi, ko kuma da tana sako-sako, to in ta saka niƙabi ta komai kuma ya zama da maharam. Wannan gaskiya magana ce marjuha, ba ita ce a bar ɗaukawa. Akwai wanda kuma suka tafi akan cewa ta fita a yadda ta saba fita, yadda take lullubi ta rufe jikinta haka za ta yi lullubi. To wannan shi ma gaskiya ya sauka daga zaɓin Malikiya. Amma abinda su Malikiya suka tafi akai shine tunda manzo Allah ya ce in ya iya zai iya ganin abin da zai sa ya aure ta, to abubuwan da za su sa ya aure ta suna da yawa. To sai ta yi gwargwadon abin da bai shiga hurumin shari'a ba. Misali ta sa gazal, ta yi kwalliya, tunda akwai kwalliyar da mace za ta yi, manufar kwalliyar shine nuna shacin idon ta cewa fa tana da ido. Akwai wanda kuma yana son mai ido. Akwai abin da in ta shafa zai fito da haƙiƙanin shaf ɗin fuskarta. Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai abubuwa da yawa. To idan har wannan ɗin ya samu, to shi ma malamai suka ce ya zama akwai zu maharam, akwai wanda yake maharam a wajen. Kuma suka saka sharaɗin cewa kar a ɗau dogon lokaci, saboda ɗaukar dogon lokaci zai iya bayuwa zuwa ga tun shaiɗan bai shiga ba har shaiɗan ya samu damar da zai shiga. Sa'an nan kuma akwai wasu abubuwa dai na saɓani da zamani ya zo da su, wanda gaskiya an aka ɗauke su aka ɗora su a sikeli da yawansu sun saɓa wa shari'a. A taƙaice kenan wannan, ba mu da lokacin da za mu yi ta tafsili ba, bari mu ce ko za mu ɗau komai ɗaya bayan ɗaya muna yin bayani. Wannan wani yake cewa da Allah malam ka sa na addu'a, addu'a ƙiri-ƙiri an hana ni in yi aure kuma ina aikin, yana aiki a Abuja ma a wata ma'aikata babba. Wai hujjarsu shine wai sai ya yi digiri, shi kuma ya fi buƙatar aure a yanzu fiye da komai.
Malam, dan Allah ka taimaka da addu'a, ina cikin haɗari, ba aure. To gaskiya wannan ya kamata iyayensa idan sun ji ya kamata su ɗau mataki akan wannan tambaya. Kuma shi ma ɗin ya kamata inda yadda zai cikin ladabi da biyayya, ko ba zai iya tunkara iyayensa ba, in akwai waɗanda yake ganin suna kusa da iyayen kuma za su iya fahimtar sa, ko 'yan uwan iyayen, ko malaman iyayen, ko abokanan iyayen, ko makwabta masu mutunci, waɗanda idan ya faɗa ba wai ya faɗa ne da zumma kai ƙara a gabaƙin iyayen ba. To in zai iya samu ya fahimtar da su, su kuma su fahimtar da iyayen, musamman a gwada musu manufar shari'a game da aurar da shi a irin wannan lokacin, to yana ga hakan zai zama akwai alkhairi a ciki ƙwarai da gaske. In ba haka ba kuma zai iya fadawa cikin halakar da su ma iyayen kuma watakila zai zama akwai sakacinsu. Amma kai kuma ka ji tsoron Allah. Abinda Allah ya ce, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu dama aure ba su yi ƙoƙari su kame hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har izuwa lokacin da Allah zai wadata su daga falalarsa ta yin aure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.